Duk mace guda 50 sai dai a bata miji ɗaya. A duniya ƙarshe ta zo kenan. To da za a ce mutanen garuruwa kowa ya koma state ɗinsu. Mu nan Kano, wallahi mu mazan Kano sai dai a ba mu 500 500. Ba na so in fita unguwa garin nan lokacin da aka taso su. Don wani lokacin hawaye nake. Da dai ana yau hayan maza. To kuma duk da haka kuma wata musibar wulaƙanci na matan. Kuma duk wacce Allah ya bata miji, aka ce ga wani masoyi ya zo yana santa, to maza maza su samu daidaita. In dai an so juna, maza maza a yi a gama. A samu tana son sa yana son ta, mutumin kirki na Allah ne, bismillah. Duk wani abin da za a janyo matsalar da za ta hana haka a bari. Ɗan yaro yana tasowa ya balaga, shekaran jiya an ce ya yi mafarkin lalubo, bismillah. Oya. Amma ka gani mutum ya ƙi aure, lokaci yana ta ƙurewa, shekaru tana ta tafiya, ka gani? Mu ba mu kai shekara 30 ba mun tara family. Ko shai? Amma yanzu ka tafi, ka kai shekara 27, 28, 30, ka shiga 40, ka shiga wa arba'una. To yayin da ka ma ji girman ka haihun, kafin yaron ya girma ya ɗan taya ka abin da kake ciki, ka tsufa. Don Allah wannan ba karatun da ya kamata a duba ba ne. Ni yanzu ga yaro yana yi da na ji gudu-gudu ba ni da ƙarfi ɗan dambace ma bismillah. Shi ne, amma yayin da ka zauna kai rauni, kai rauni, ka zamanto sannan yara suka fara tasowa. In an ga wata yarinya ana so a yi magana a aura, kar ka saurari wata matarka ba ta so ka ƙara aure, kai ka aure ta? Kuma ba tana da ƙanwa ba, so take ƙanwa ta samu miji. Ko? Ai zaluncin a fili yake. Ta damu. In kuma 'yan 'ya'ya ne da ita, 'yan mata so take su samu miji. To wacce za a kai wa 'yarki ko ƙanwarki ita ba mutum ba ce? Mu dinga ƙara aure. Ba kwana biyu ka samu hali ka ƙara, domin in kana da imani aka tashi makaranta ka bi titin nan ka ga 'yan mata.